Kashe shi. Sun hana dajin, an ce ga gawa shi ana gani, gawa ba za ta ɗauku ba. Allah, Allah, kai mana sa kai ya wannan abu, Allah ka kawo mana iyakan wannan abu, Allah ka taimake mu, Allah.
Tsoron wannan rana da zan tsaya gaban Allah, me na yi, me zan iya cewa mun yi? Saboda haka dole mu roƙi gafaranku da afuwanku, domin mu a gwamnatance mu muka kasa. Kuna da laifin, kuma zan zo kan wannan. Amma kowane laifi ne, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta kare rayuka da dukiya da jikin ɗan adam da ke ƙarƙashinta. A wannan an samu matsaloli da yawa. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ji kan waɗanda aka kashe, waɗanda kuma suka yi asara Allah ya mayar musu ninki da ninki.
Ya marayu ga su nan, abin da za mu ba marayu ba su ci ba su, sun kwashe. Yara duk ga su na marayu yanzu, wannan ma na yayana ne, su biyu ne, tagwaye ne, ba uban, an kashe. Yaya ga su nan a gidan nan ba kowa, mutum ɗaya aka bar mana. Shi ma dan yana nan cikin giwa.
To, wasu daga cikin wayanda aka kama ɗin an yi magana da 'yan uwansu, wasu kuma sun kira sun ce suna nan lafiya kuma ana lura da su, amma su ɓarayin har yanzu ba su nuna suna son a ba su kuɗi ba, domin wayannan ba ɓarayin garkuwa da mutane ba ne wanda aka saba da su. Wayannan 'yan Boko Haram ne suka haɗa hannu da ɓarayin aka yi wannan aikin. A tunaninmu ƙila gwamnati za su ce ta biya diyya, ba wai su kira iyalan mutane ba, don har yanzu dai banda mutum ɗaya da muka ji labarin an tambayi kuɗi, ba su tambayi kuɗi ba. Kuma jami'an tsaro suna nan suna duba inda suke, kuma in Allah ya yarda za su zagaye su, su ɗauki matakan da ya kamata. Amma ka san kamar yadda aka saba, gwamnati kullum tana sa rayukan ɗan adam a kan wani abu. So idan ba an samu an fitar da wayannan mutane da aka yi garkuwa da su ba, ban tsammanin sojojin sama da na ƙasa za su ɗauki wasu matakai ba.
To yanzu ya za ku yi? Za ku biya kuɗin fansa ne ku karɓo su ko yaya?
A'a, mu gwamnatin jihar Kaduna ba ma biyan diyya, kuma ba za mu biya ba. Mu a ganinmu wannan abu ya faru ne domin mun sha rubuta wasiƙu ma kamfanin jirgin ƙasa na Najeriya. Mun rubuta musu wasiƙu biyu, mun ce su daina tafiyan dare, domin muna da masaniya, mun samu rahotanni cewa 'yan Boko Haram sun shigo kuma za su yi bomb wanda zai fasa jirgin ƙasa. Na biyu, sojojin jirgin sama, Air Force, domin wannan abu da suka ji labari, sun je sun yi base a Katari, nan da helicopter zai iya sauka har da inda za su sha mai, domin in wani abu ya faru su yi sauri su je wurin jiragen ƙasan. To amma da daddare wannan ba zai yiwu ba. Duk waɗanda suka yi wannan abu, wato sun zo a shirye, sun daɗe suna shiryawa, kuma sun san ma jirgin da za su je su ɗauki manya-manyan mutane da sauransu. Saboda haka babban magana ce wanda ya kamata dazuzzukan nan da 'yan ta'addan nan suke, a je a saka musu bom, duk wanda ke dajin nan a kashe shi. Wallahi idan ba a yi wannan abu ba, wannan abun ba zai tafi ba, kuma wannan abu zai iya tayar da Najeriya gaba ɗaya. Domin yadda mutanen nan suke samun kuɗi, yadda suke bugan ƙirji, ba sa tsoron hukuma, ba sa tsoron soja, me yasa ba za a je inda suke a karkashe su ba? Mun san inda suke, kowa ya sani. SSS suna ba da rahotanni kullum da kullum, ga inda wannan suke, ga wayan Dogo Gide, ga abin da yake shiryawa. Abin da na zo na kawo ma shugaban kasa korafi kenan, kuma na ce wallahi idan ba a ɗauki wayannan matakai ba, mu gwamnoni dole mu ɗauki namu matakan mu kare al'ummarmu. In ma za mu shigo da wasu daga waje ne su zo su yi mana wannan aiki, wallahi za mu yi.
To ko shugaban ƙasa ya baka tabbacin cewa za a ɗauki wani mataki?
Shugaban ƙasa ya tabbatar min da cewa zai ɗauki matakai kuma za a kawo ƙarshen wannan abu.